Amfani da wa'azin, ya butulce, ya kafirce, to kafircin nan akan kanshi ne. Fa alaihi kufru. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqata. Kafircin kafirai ba abin da ke karan su da shi a gurin Ubangiji face ki. Wato Allah yana ƙara kin su ne. Duk mutumin da yake ƙara tsunduma cikin kafirci, to yana ƙara kusanto da kiyayya ne, bi ma'ana yana ƙara kawo fushin Allah ta tare da shi. Allah yana kin kafiri saboda Allah baya son kafiri. Inna Allah la yuhibbul kafirin, inna Allah la yuhibbul zalimin, la yuhibbul fasiqin. Allah baya son waɗannan. Saboda haka ba abin da kafircin kafirai ke ƙara musu face kiyayya na Allah da ke tattare da su. Wala yazidul kafirina kufruhum illa kasara. Ba abin da ke ƙaran kafiri, kafircin su, ba abin da ke ƙaran su sai dai hasara. Domin duk mutumin da ya yi kafirci, ba wanda ya kashi asara a duniyan ma bare a lahira. Domin kafiri kullum ba a natse yake ba. Shi yasa ko a duniya ma, in dai musulmi ne, a fuskan shi ma kana iya ganin wani hasken annuri. Amma kafiri ina, yana da wannan duhun komai yaya, don hasken shi sai duhun kafirci ya bayyana a fuskan shi. Saboda haka ba abin da ke karan kafiri da shi illa face hasara. Allah ka raba mu da kafirci. Kafirci kuwa, ma'anan kafirci shine butulci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mata da kafirai. Ba yana nufin cewa kafirci sun kafirce ma Allah madaukakin sarki ba, bi ma'ana suna butulci ma mazajen su. Yace mata suna yawan butulcewa, suna yawan kafirci ma mazajen su. Butulci shine kafirci. Allah ya baka, yayi maka kaza, yayi maka kaza, ya maka ni'ima, ya maka duk ababai ga sunan. Sai ya ce abin da nake so shine ka bautata mu. Amma haka sai ka ƙi, ka nuna cewa Allah ɗin bai isa ba kenan. Kuma duk da haka ɗin Allah bai ce to daɗin da nake baka bara in janye tallafin da nake baka ba, ya ci gaba da baka. Domin duk yanda kafir yake, Allah yana ba shi abinci ai, yana shayar da shi ruwa, yana ba shi tufafi, yana ba shi dukiya, ya ba shi ƴaƴa, ya ba shi ilimi. Duk ba Allah yana ba shi ba? To saboda Allah ya nuna maka cewa duniyan bai ɗauke ta da komai ba. Amma a gobe kiyama shine kafiri zai gane cewa eh, lallai Allah ya mishi talala ne kawai, talala mai kaman saki, wanda gobe kiyama shine Allah zai damƙe shi. Yayin da ya damƙe shi ba zai iya kubucewa ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce kul ara'aytum.
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Qul ara'aytum shuraka'akum allazina tad'una min dunillah. Kace da su ku bani labari bana, ku bani labari abin da kuka mai da su abin shirka, wato abokanan tarayya ga Allah madaukakin sarki da kuke kiransu koma bayan Allah, ba ni labarin su mana. Aruni ma za khalaqu min al-ard, ku nuna min abin da suka halitta wanda wannan abin su suka halicce su abin ƙasa. Malam ya ce abin nufi ai gairihi, wato wanda ba Allah ba, wa humul ma'budat, su ne waɗanda ake bautan su, al'aqila, wato masu hankali, wato masu tunani, min al mala'ika, na daga mala'iku, wa salihina, da salihan bayi wanda ake bautan su, wal jin, da jin, wa gairi, da waninsu, wa gairil aqila kai, da wanda kuma ba su da hankali, kal awsan, kaman gumaka, allazina za'amtum annahum shuraka Allah, wanda kuke rayawa cewa waɗannan su abin bauta ne kuma bayan Allah, wato su ma ana iya bautan su. Sai Allah subhanahu wataala ce to aruni ma za khalaqu min al-ard, ku nuna mun wani abu ne wanda suka halitta a bayan ƙasa. Ku nuna daga cikin halittun Allah, dabbobi ne, ɗan adam ne, tsuntsaye ne, tsutsotsi ne, ƙwari ne, ku nuna daga cikin duk waɗannan halittu da kuke gani, ku ce wannan ai wanda muke bauta ne, wanda ba Allah ba shine ya halicce wannan. Shin za su iya? Ba wani wanda zai iya nunawa.
Yasa Allah yake buga ma mutane misali. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi la yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Wanda kuke kira ɗin nan kuna raya cewa su ma abin bauta ne, wallahi ba za su iya halitta ko da kuda ba. Kai ko fuffukin kuda su yi taro, su yi taro gaba ɗayan su, su taro akan halitta kuda, ko fuffukin shi ba za su iya ba. Allah ya ce ko da sun haɗu baki ɗayan su, wallahi inijtama'u la, ko da sun haɗu gaba ɗaya kan su halitta wannan fukafukin ba za su iya ba. Wa in yaslubuhum zubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Da shi kudan zai iya kwatan wani abu daga hannunsu, ko suna cin abinci ya dan ɗauki wani abu ya gudu, ba za su iya bin shi ma su ƙwace ba. Da'ufa talib wal matalub, da mai nema da wanda ake nema a gurin sa dukkan su masu rauni ne. To me zai sa kuma ka kira wani abu wanda kasancewa baya iya tsilala maka komai? Ba ka da lafiya, maimakon ku koma zuwa ga Allah, wani wai yayi magani, yayi magani ya gagara, shikenan kawai sai ya zo a haɗa shi da wani boka ko wani malami, ya ce mashi ga abin da zai yi, ya sa shi ya ɓace. Ƙarshe ya zo ya haɗa shi fara da yan uwan shi, a ce maye ne ya kama shi ko kuwa wani ne ya mushi. Kwanakin baya, shekarun baya, hakan ya faru a unguwan nan da yawa. Sai ya ga mutum gashi kamar mutum, amma mutum mutumi ne kawai. Allah, da yawa mun ji mamaki waɗanda suka yadda da cewa ga su da su muke sallah, amma daga cikin su akwai wanda suka yadda cewa mace-mace da ake yi a gidansu ai ga sila. Akwai wanda ya sai kashe wani? Ba wani wanda ya sai kashe wani sai Allah. In ka ga mutum ya mutu, dama lokacin shi ne yi. Ko da kuwa dan bindiga ne ya zo ya bindige shi, to dama lokacin shi ne yi. Shi da ya yi silan kisan nashi ne, amma Allah ne dama ya tura ɗauki ran nashi. Duk da za a iya jingina mushi a ce shi ne ya kashe shi, saboda ranar kiyama Ubangiji subhanahu wataala ya musu hisabi. Amma shi ya san inda rai yake a jikinka? Allah ne ya san inda rai yake a jikin ɗan adam. Saboda haka ba a tarayya da kada mutum ya kuskura duk abin da zai yi ya haɗa Allah da wani. Ka tsaya a tsantsan tauhidi, duk abin da ya faru da kai ga Allah, daga Allah ne. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala rabbina wa alaihi falyatawakkalul mu'minun. Ba wani abin da zai same mu face abin da Allah subhanahu wataala ya hukunta a gare mu. In dai Allah ya riga ya sa abu zai faru da kai, to zai faru da kai. Mun karanta a cikin hadisi, hadisin manzon Allah sallam wanda aka karbo daga Umar. Manzon Allah yana cewa dan adam tun yana daga cikin mahaifiyansa ake rubuta mishi duk ababen da zai faru da shi. Sannan manzon Allah sallam ya faɗa ma Abdullahi ibn Abbas, ya ce ya gulam, ya kai yaro, ihfazillaha yahfazuka, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ihfazillaha tajidhu tujahaka. A ƙarshe ne ce wa alam anna al-ummata in ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa in ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in qad katabahu Allahu laka, rufi'at al-kalam wa jaffat as-suhuf. Yace ka sani idan da mutanen duk duniya baki ɗaya za su haɗu akan su cutar da kai, wallahi ba za su taba cutar da kai ba sai abin da dama Allah ya riga ya hukunta a kanka, wannan kaddaran ka ne, to shine za su yi maka. Haka in za su haɗu su amfanar da kai da wani abun amfani wanda Allah bai amfanar da kai ba, duk in za su taru baki ɗaya ba za su taɓa iyawa ba sai dai abin da dama Allah ya riga ya rubuta a kanka. Ya ce rufi'atil kalam, alƙaluman da aka yi rubutun ma an riga an ɗaukake su, an raba su da jikin takardan. Wajen face su kuma takardun ba duk sun bushe. Saboda haka kada ka yadda wai wani zai iya maka wani abin da Allah bai maka ba. In ka ga abu ya faru da kai, in ba kirikiri ne kamar yadda muka faɗa, mutum ya zo ya harbe da bindiga ko ya huda da wuka ko ya yi maka wani abu da kirikiri ba, shi ne zaka ce wannan shine sanadi. Amma in dai gugan zana ne, ka ji ciwon kai ka ce ai jiya mai faɗa da wani ya ce ai zan gani, to shikenan. Ka ji ciwon ciki, to a jiya ba wani haƙuri, gashi na gagara tashiwa, to shikenan, ai abu ya lalace kuma. Ka yadda cewa shi zai iya sa maka cuta kenan. Mutumin da bai halicce ka ba, to ta yaya zai yi kuma ya ɓata ka? Ba zai yiwu ba.
Baya iya halitta, baya iya rayarwa, sannan ba shi da iko ya maka arziki, sai dai ya maka sila. Idan da zai kwaso kuɗi na garinku gaba ɗaya ba kan Allah bai nufa shi cewa kai zaka zauna cikin masu arziki ba, wallahi zai kare tas, haka zai kare, ka rasa ba ina ne ka kashe kuɗin, kuma ba sata ba, ba komi ba, kai ka cinye kayan ka tas, amma kuma ya zama na cewa arzikin bai zauna ba, saboda ba mai bayarwa sai Allah, haka ba mai hanawa sai Allah. Sai Allah ya ce manzo Allah sallam ka ce da su aruni ma za khalaqu min al-ard, su nuna maka abin da suka halitta a cikin aban ƙasa daga cikin halittun Allah. Am lahum shirkun fis samawat, ko su nuna maka abin da suka yi tarayya da Allah wurin gina sama. Wato abin nan ababen da suke kiran su abin bauta, shin sun yi tarayya ne da Allah gurin ginin sama? Sun yi wanda kuke cewa abin bautan ku ne? Suna iya barayar da ku, suna iya kashe ku, za su iya muku duk abin da Allah yake yi. Sun yi tarayya da Allah gurin lokacin da Allah zai halicci sama, sun yi tarayya da shi, sun kawo wani bulo ko wani abu sun bayar da shi, ko sun ba da shawara wurin yadda sama za a gina ta ta tsaya? Ba su yi ba. Allah ya ce am atainahum kitaban, ko kuwa an ba su wani littafi ne, ko mun ba su wani littafi ne, fa hum ala bayyinatin min, wanda suke dogaro da shi, wanda suke da hujja da wannan littafin. Wato wannan magana ana yi da Qurayshawa kenan. Shin kafin zuwanka an ba su wani littafi ne wanda suka dogara da shi, za su kafa hujja da shi cewa eh, dama ga littafin da ya zo mana kafin naka ɗin nan? Sai Allah ya ce bal, bi ma'ana duk abin da aka lissafa ɗin nan ai ba su da amsan shi, ba za su iya bayar da amsan ba, bal ba haka ba ne ba. Bari dai iya idu zalimuna ba'duhum ba'dan illa gurura. Abin sani dai kawai su azzalimai, su sashin su kan sashi suna ruɗan juna ne kawai, ba abin da suke yi illa face suna ruɗan junansu, suna iya kai su su baro su, za su iya musu abin da Allah bai musu ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa eh.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Na'am. Allah Maɗaukaki ya ce inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Lalle Allah shine ya riƙe sammai ya riƙe ƙasai. An tazula bi ma'ana kada su kauce, kada su wargaje ko kada su rushe. Allah shine ya riƙe su. Khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shine wanda ya halicci sammai ba tare da ya sa wasu turaku da suka tattara sama ba. Ba wani ginshiki. Allah ya halicci sama ne sannan ya ce ta tsaya, ya riƙe ta da ikon shi. Kuma ba wanda suka yi tarayya da shi gurin yin haka. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ƙasa ma shi ya shimfiɗa ta, kuma ba wanda ya tarayya da shi gurin gina ƙasa. Allah ya ce wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Ai waɗannan guda biyun da sama da ƙasa, idan da sama zai tsatsage ya rubuto, ko kuwa ƙasa zai tsage ya dare, shin akwai wanda zai iya zuwa ya ɗinka? Wa zai iya riƙewa daga cikin su ɗin da suke ikirarin cewa ko wani abin bauta ɗin nan, waye wanda zai iya riƙewa inda ƙasan ko saman ya yi nufin cewa zai tsatsage ko ya rushe, ƙasan ma za ta rushe, waye wanda zai iya riƙewa? Kuma bayan Allah akwai shi? Innahu kana haliman gafura. Lallai Allah ya kasance mai juriya ne, sannan gafuran mai gafara. Allah yana jinkiri, yana juriya ga ɗan adam, eh, ta bashi dama ya aikata sabo iya sabon shi da zai aikata, kuma Allah ya nufaci cewa shirye ne kaɗan kawai sai ya ga ya shiryu.
Nawa nawa ne wanda suka musulunta bayan sun gama cin duniyarsu da tsinke? Kamar shekarun baya bayan nan sai ga mawaƙan nan, musamman 'yan ƙasan Amerika ɗin nan, suna ta musulunci. Bayan da har ma nan Najeriya, bayan da sun yi baɗala, sun yi ababai. Ba ko wani Burna Boy ne ko waye kwanan nan ko ya musulunta ko? Shi ma mawaƙi ne ɗan Najeriya. Kuma ya ce zai wani katafariyar masallaci a yankin su, irin masallacin da ba irin shi a Afirka. Ya yi wannan alƙawarin. Kaga duk abin da ya yi gaba ɗaya, sai Allah ya taimake shi, gashi na ya sa shi a hanyar shari'a. Shi yasa to kai ma musulmi da kake cikin musuluncin, la taqanatu min rahmatillah, kada ka ɗeba tsammani daga rahaman Ubangiji akan sabon da kake ma Allah. Ka ce kai laifi na yayi girma, bai kamata ma, ina jin kunyan Allah ma ba zan tuba ba. A to mutum ya tabe ke. Duk wanda kaga yana wannan tunanin, ina imani ya riga ya rabu da shi. Amma mai imani ne a kullun ya saba ma Allah yana jin nadama, yana jin takaicin me yasa yayi, a gurguje zai nema yafiyan Allah Ubangiji subhanahu wataala. To kai ma ka zama daga cikin haka. Inna Allah yuhibbu tawwabina, lallai Allah yana matukan son masu yin tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, kuma yana son ma tsarkakakku wanda ba su yi aikin laifi ba bare su tuba. Allahu ashaddu farha taubata abdi, Allah yana matukan farin ciki da tuban bawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fiye da mutumin da ya ɓace akan dabbansa a daji, daji mai nisan gaske. Ya riga ya ɗeba tsammani, shikenan sai ya kwanta a gindin bishiya kawai, kuma jakin shi ko abin hawan shi, akwai abincin sa akan abin hawan shi, akwai abin shan sa a kai. Kawai ya ga sai bai ga wannan dabban nashi ba, sai ya ɗeba tsammani yanzu kawai shikenan, shi sai dai kawai inda Allah ya yi. Domin duk mutumin da ya ɓace a daji bai san gabas ba, bai san ina ne gari ba, kuma abin da yake hawa ya ɓace, kuma ga abincin sa a kai, ga abin shan sa a kai. Ai kaga dole ya ɗeba tsammani, zai ga kawai rayuwa ya riga ya ƙare. Kwatsam kawai bai yi aune ba, yana cin wannan saƙe-saƙen a zuciyar shi kawai wani hali zai kasance. Yana waigawa bayan shi kawai sai ga wannan dabban ta dawo kusa da shi, da abincin da abin shan duka suna kai. Saboda tsananin farin ciki sai ce, ya Allah, ni ne Ubangijinka, kai ne bawana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khata ne, yayi kuskure, amma saboda me? Tsananin farin ciki, bi ma'ana harshen shi ne mai ya saba. Maimakon ya ce ya Allah, za tabbatar da cewa kai ne Ubangiji na, ni bawanka ne, sai ya faɗa wannan magana. To Allah yana matukan farin ciki da bawan da ke tuba fiye da wannan mutumin. Domin a lokacin da ya tsinci kanshi a wannan yanayi, ya shiga cikin halin haƙula'i, kamar yadda muke cewa Hausawa ko, ya ɗeba tsammani kwata-kwata, kwatsam kawai sai ga abin farin ciki ya zo masa. Kaga irin farin cikin shi ba misaltawa. To Allah yana farin ciki sama da mutumin da hakan ya faru da shi, ga mutumin da ya yi tuba zuwa ga Allah. Saboda haka mu tuba, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba gaba ɗaya zuwa ga Allah madaukakin sarki, ya ku mu'minai, dan ku samu babban rabo. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa qasamu billahi jahada aymanihi.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكروا السيء، ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله، فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟ فلن تجد لسنة الله تبديلا، ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Wa aqsamu billahi jahada aymanihim, ay kuffar al-arab, wato Larabawa Qurayshawa kafiransu sun yi rantsuwa, makurar rantsuwa, rantsuwa wanda ya fi kowanne daga cikin rantsuwa, cewa wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'ahum nazirun, cewa idan dai har aka aiko musu da wani mai gargaɗi, tunda su Ba a taɓa aiko musu da wani manzo ba a cikinsu. Sai suka ce idan dai Allah ya aiko musu da wani manzo wanda zai zama yana musu gargaɗi, to ahada min ihdal umam la yakununna ahada min ihdal umam, za su kasance mafi shiriya fiye da mutanen da suka zo a baya da Allah ya aiko musu da annabawa, fiye da waɗanda suka shiryu na cikin waɗancan zamunna ɗin, to su za su shiryu sama da waɗancan ɗin. Sun yi wannan rantsuwa, maƙurar rantsuwa. Falamma ja'ahum nazirun, falamma ja'ahum nazirun ma zadahum illa nufura. Yayin da mai gargaɗin ya zo musu, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yayin da ya zo zuwa gare su ya musu gargaɗi, ma zadahum illa nufura, babu abin da ya ƙara musu face togewa. Abin ya ƙara musu ne gudu, bi ma'ana nisantan addinin kwata-kwata. Istikbaran fil ardi wa makaru sayyi, suna masu girman kai, sun yi girman kai a ban ƙasa. Su manzo Allah sallan bai kai ya zo ya musu wa'azi su shiga cikin musulunci ba, bai kai ya faɗa su ji ba. Wa makaru sayyi, sannan sun yi mummunan makirci game da shi. Makirce makircen su yana da yawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ce mishi mawaki ne, sun ce mishi boka ne, sun ce ya haukace, sun ce kaza da kaza. Kuma duk wannan suna faɗa ma mabiyansu ne. Ku za ku je kuna sauraron mawaki, za ku je kuna sauraron mai sihiri, za ku saurari boka. Duk sun kira shi da waɗannan ababai. Amma Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Duk zancen su ne kawai, duk wannan maganganun su ne kawai. Suna faɗa ma junan su cewa idan kun ji yana wa'azi, to idan kuka zo wurin ku dinga yin wasa, ku rinjayar da wasa a tattare da ku. Wal fihi la'allakum tuglibun, ko ku kawar da kai a gurin. Ko irin yadda mutanen Annabi Nuhu suka yi kenan. In Annabi Nuhu yana wa'azi, idan suka zo sai su toshe kunninsu, su rufe idanuwansu. Istaghshaw siyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Suna rufe idanuwansu, sannan suka yi girman kai, girman kai. To su ma Qurayshawa abin da suke faɗa ma mutanen su kenan, mabiyansu. Wa idza sami'u lagwa a'radu an. Ko da yake wannan ana yi da mumine ne ko, amma dai su sun ce musu idan dai suka ga manzon Allah sallam yana yin wa'azi, to su rinjayar da wasa ta yanda wasan zai kautar da hankalinsu ma gurin sauraron shi. A in dai daga ne sai su ba su dama su saurare shi. Aiko duk wanda ka je yana cewa kada ku saurari wa'azin wani, to ba shi da hujja. Eh, wato ya ga cewa wanda yake sun fara karewa kenan, abin da yana karantarwa aqida shi ba kan dare ba kenan. Ai na ji wani malami, ai na ga da wani clip nashi ne, wai mutane su zage shi hulun ku su yi kaza da kaza, wai ka zo ka kunna wa'azin su kana ji. To me amfanin kunna wa'azin su ka ji bayan sun zazzage shi hulun? A to duk wanda ya kunna wa'azi yana ji ba yana neman shiriya ba ne? Ai kowa yana so ya gane wane ne mai gaskiya. Abinda za a yi kenan, ka yadda ya ji naka, ya ji na wancan, wanne ne wanda yake kan hanyar shiriya, wanda ya dace da shiriya shi ne zai bi. Tunda kowa dai ana haifan shi a matsayin jahili ne. Ma'anan jahili, yana tashi ana haifan shi bai san komai ba, ko sai ya tashi kafin ya samu ilimi. Saboda haka a bar kowa ya saurari kowa, ya je wa'azin kowane ɓangare. Duk wanda Allah ya nuface shi da shiriya, ai zai shiryu. Wanda Allah bai nuface shi da shiriya ba, zai taɓa shiryuwa ba. Shine mai yahdillahu fala mudilla la. Duk wanda Allah ya shiryar, ba wanda ya sai batar da shi. Wanda kuma Allah ya batar, ba wanda ya sai shiryar da shi. Saboda haka ka saurari wa'azin kowa da kowa. A bakin shaidan ma an karɓi magana, bare kuma a bakin dan adam. Saboda haka Allah madaukakin sarki ce su waɗannan sun yi girman kai, sannan kuma sun yi makirci a ban ƙasa, sun ba manzo Allah sallallahu makirci. Ƙarshen makircin ma sun so su kashe shi gaba ɗaya. Ƙarshen makircin sun so su kore shi a garin Makka, sun so su ɓatar da shi, ya zamana cewa ba shi. Shine istikbaran fil ardi wa makaru sayyi. Wala yahiqul makaru sayyi illa bi ahli. Shi kuwa makirci, mummunan makirci, baya faɗuwa akan kowa sai ga mai shi, wanda ya yi shi.
Duk mutumin da ya mummunan abu, in dai shi halin shi kenan mummunan makirci, yana kulla ma wasu makirci, ana nan ana nan abin sai ya dawo kan shi. Kaman tsinuwa ne, duk wanda ya tsinuwa, to tsinuwan nan yana yawo ne. Idan ka ma wani tsinuwa, tsinuwan zai dinga yawo tsakaninka da shi, ya je kan shi ya dawo kanka ya gani wa ya cancanta ya sauka a kai. In wanda ka tsine mishi ya cancanta tsinanne ne, to shikenan sai tsinuwan ya faɗa mishi. In kuwa mutumin kirki ne, sai ya dawo maka, domin tsinuwa baya tafiya banza. Ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dabbobin ku ne ku daina tsine musu. Ka ajiye abu, kila kyanwanka ya zo ya cinye wannan tsinannen kyanwan, musamman kila da azumin nan ka dan ajiye abu buɗe bakin ka, kila ka sai naman ka kawai kana so za ka dan yi nyama dille ko kawai zai cinye. Ko akuya, kila an dan aje gari, shi za a tuka tuwa dan ci, ya zo ya zubar, wannan tsinannen akuyan, to ku yanka a wannan lokacin baka wata tsinu. Wani lokaci ana tafiya da manzon Allah sallallahu da sahabbai, sai manzon Allah ya ji tsinuwa, sai tambaya wa ke yin tsinuwa, aka ce wani ne ya tsine maraƙumansa. Manzon Allah ya ce to ko ka saki raƙuman ta koma, ko ka haɗu da ita gaba ɗaya ku koma, don ba za mu yi tafiya da tsinanniyan abu ba, domin za ta iya lalata mu namu tunda ta riga ta tsine. Me yasa ka ga ɗan da iyayen shi suka tsine mishi sai ya gan shi hankalin shi daban-daban, ba akan seti yake ba, saboda tsinuwa ya mushi yawa. Shi yasa ku daina yawan tsine ma ƴaƴanku. Ma'anan tsinuwa ba wasu an ce Allah ya tsine ba, mummunan baki. Ba ni kan ba za ka gani ai kai ma kana girma kenan ai. To shikenan. Haka kuma yaro zai dinga tashiwa da wannan. Kuma duk lokacin da ya wani abu kai zai dama, tunda kai ka haife shi. Yanzu kuna jin iyayen waɗanda suke yin bandit ɗin nan, in dai su ma ba halin su ba kenan, ba sa jin zafi? Ai suna jin takaici. Haka mahaifin ɓarawo, in dai shi ma ba ɓarawon ba ne, ai yana jin zafi a ce ga ɗan shi ya lalace, ko mashayin giya, ko mazinaci, iyayensu suna jin zafi, me yasa suke aikata wannan? To saboda haka a daina yawan tsinuwa ma 'ya'ya. Yara kullum ku dinga sa musu albarka. Sudais, wanda shine limamin Makka, shugaban limamai, ya ba da wani tarihin shi takaitacce. Ya ce lokacin da yana yaro ɗan ƙaramin, shi mutum ne mai rashin ji, irin gagararren nan. Ya ce wani rana mahaifiyan shi ta gayyaci mutane za a ɗan yi wani walima. Aka tara irin plate plate ɗin nan. Kawai shi kenan yana zuwa sai faffasa plate ɗin. Da maman ta zo ta gani ta ce wannan wani kenan. Sai ta kirawo shi. Ta tsinka mashi mari ɗaya ta ce Allah ya shirye ka. Ta ƙara mashi mari ta ce Allah ya sa ka zama mahaddacin Qur'ani. Da ta ƙara mashi mari ta ce Allah ya sa ka zama limamin harami. Gashi nan duk addu'an ya bi shi. Ya ce haka aka yi kuma wallahi gashi nan addu'an ya bi shi. Amma kar ka yi tunanin kama da naka kace Allah. Zai wuya fa ya zama fa. Domin ba kwatanta irin addu'an da wani ya ce ni ma sai an mun. Eh, Allah dai ya shirya maka da shi. Abin nufi kenan kullum ku dinga ma 'ya'yanku addu'a Allah ya shiryar da su. In za su kwanta ku musu addu'a. In sun tashi za su fita ku musu addu'a. In makaranta ma za a kai su a yi addu'a a tofa musu. A yi musu addu'an tsari daga shedan. Kar shedan ya samu rabo a jikinsu. To idan yaro ya tashi da wannan addu'an sai ga yaro ya zama mutumin kirki. Kowa na yaba masa. Ka gan shi, kana ganin shi kawai kaga cewa mutumin kirki gashi nan mai son ibada. Sai ga baya da kiwuya, baya da kasala. To addu'an ka ne. Domin addu'an iyaye ga 'ya'ya baya faɗuwa banza, baya faɗuwa ƙasa kwata-kwata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a guda biyu ne, laisa bainahu wa bainallahi hijabun. Babu katanga tsakanin wannan addu'an da Allah kwata-kwata. Shine addu'an wanda aka zalunta da addu'an iyaye. Duk wanda aka zalunta ya ce ya Allah ga wani ya zalunce ni saboda ya fi ƙarfi na, ya Allah ka biya ka bi mun kadi, to a take Allah zai ɗauki mataki. Haka addu'an iyaye sun yi mai kyau ne ko mummuna, kai tsaye Allah ya karɓa. Suna yin addu'a Allah zai karɓa ne. To kaga sai ya zama na cewa a dinga ma ƴaƴa addu'a na gari. Kayi addu'an, kayi iyayenka, yaro Allah bai nufaci cewa shiryayye ba ne ba, to ka riga kayi naka.
Dama duk wanda Allah ya so ya shiri shine zai shiri. Tunda Allah ya gwada mana misali ga ɗan annabi Nuhu, annabin Allah ne wanda ya shekara 950 yana wa'azi, amma ɗan shi makoman shi ina? Wuta. Kuma kai dai baka yi saka ce annabi Nuhu bai mishi wa'azi ba. Ai yanzu dan malami ma ya kamata ya ce ba sai malamin ya kira shi ya koyar da shi karatu ba, shi ya kamata ya zauna ko? Bare ma dole ne tun yana ƙarami malamin zai dinga jawo shi a jiki ko yana karantar da shi. Wa saboda haka ya zama na cewa tsakaninmu da 'ya'yanmu akwai addu'a na ƙwarai, kuma a jawo su a jiki, a daina mai da fuska kamar bosu a gabansu. Yaro uba zai shiga gida yana jin sallaman shi kenan zai gudu ya koya, ko bai niyan bacci ba sai ya bacci. Wallahi ka jefa mishi tsoro yanda kwata kwata ba zai ma ga girman ka ba in ya girma. Babu laifi ka yi wasa da shi, amma duk abin zai zama na raini sai ka mishi hukunci a wannan. Amma ka yi wasa da shi, in cin abinci ne ma ka ci abinci da shi. Abin da ake yi kenan. Manzo Allah sallam yakan jawo yara musamman jikokin shi, kaga yanda yake yi da su gwanin sha'awa. Amma wani da zaran magariba yayin da zai sa kafa gida ba masallama yake ba. To da matan da yaran gaba ɗaya kowa sai ga kamar bera ne, kamar irin kyanwa ya zo. Bera na kowa na ta kan shi. To haka kowa za ga yana gudu yana koma ɗaki. Ga boss ya shiga. Wani ma ya boss ake kiran shi ai ko? Boss. Ka san ka an ce boss ko ai. To ƴaƴa a jawo su a jiki, a yi musu addu'o'i, a kuma ɗaura su akan tafarki madaidaici. Musamman ma da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku tsiratar da kanku da ku da iyalanku daga wuta. Sai Allah madaukakin sarki ya ce
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Allah madaukakin sarki ya ce ba mu ƙarasa fasara wancan ayan ba ko fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Su waɗannan masu makirci da suke ma manzo Allah sallallahu makirci Qurayshawa ɗin nan, shin akwai wani abin da suke jira ne face sunnan da ta gabace ta rigayi wanda suka zo kafin su? Da ma'ana sunnan Allah shine halakarwa ko uquba. Akwai abin da suke jira ne banda wannan? Ba abin da suke jira. Allah ya ce walan tajida li sunnati falan tajida li sunnatillahi tabdila. Ba za ka taba samu ko sunnan Allah na canjawa ba. Walan tajida li sunnatillahi tawila. Ba za ka taba samu sunnan Allah yana kaucewa ba. In Allah ya riga ya tabbatar da abu, Allah farci ɗaya kawai yake yi. In dai Allah ya riga ya tabbatar da abu, wannan abun dole ma kawai ya faru kawai, an riga an gama kenan. Saboda haka sunnan waɗanda suka gabace su su ne halakarwa da aka yi ta karanta musu a littattafan mutanen farko. Ai suna karantawa sun ba da labari, shine Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, shin ba za su yi tafiya ba a ban kasa, bayan zuru kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, su yi dubi su gani ƙarshen aƙiban waɗanda suka rigaye su ya kasance, ya ƙarshen su ya zama. Ai suna iya yawo wani lokacin suna tafiya waɗansu garuruka suna gani irin kufayi yanda ya kasance na mutanen da, wanda waɗannan mutanen halakar da su wasu aka yi. Sun ji labari na mutanen da suka gabace su. Mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata annabi Nuhu, Allah ya halakar da su da ruwan tufana. Mutanen annabi Hud sun ƙaryata annabi Hud, Allah ya halakar da su da iska. Mutanen annabi Saleh sun ƙaryata Annabi Salihu, Allah ya halakar da su da mai tsawa. Mutanen annabi Lut, Allah ya halakar da su ta yadda ya kifar da su da sai da ya kai su sama, faj'alna aliha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mamdudin musawwamatan inda rabbika lil musrifin. Allah subhanahu wataala ya daga su zuwa sama aka sake kifo su. Mutanen annabi Shu'aib sun ƙaryata annabi Shu'aibu ta yadda suke yin awo suna tawaye ma'auni, su ma Allah ya halakar da su. Daga ɓangaren mutanen Annabi Musa wato su ne Fir'auna, su ma Allah ya halakar da su. Ga ɗan uwa Annabi Musa ɗin Ƙaruna, ba Haruna ba, Ƙaruna. Mun karanta a cikin suratul Qasas. Allah ya halakar da shi. Fakasafna bihi wa bidarihi al-ard.
An shafe shi da shi da dukiyar shi gaba ɗaya da gidan shi na dukiyar gaba ɗaya a ƙasa. Shin duk waɗannan labaran bai zo musu ba ne? A mutanen da suka rigaye su, duk wanda ya ce ma Allah kule, sai Allah ya ce mishi cas. Eh, ai su Adawa da Annabi Hudu ya musu wa'azi, suka ce, "Kaji wannan, shin akwai wanda ya kai mu ƙarfi ne?" Wa qalu man ashaddu minna quwwa. Suna cewa yanzu kai kana nufin yanzu akwai wanda ya kai mu ƙarfi? To Allah ya riga ya ce allati lam yukhlaqu misluha fil bilad, ba halicce wasu masu kaurin jiki irin su ba, masu ji da ƙarfi. Amma ba irin yadda wasu malaman tatsuniya zaka ji suna faɗa ba. Wai askin hanci kawai na Allah ya kiyaye. Kuma ya tara mutane ne fa yana musu wa'azi. Wai ruwan da za a jika hancin kawai sai da aka shiga da drum 10. Hancin ba Yahude, a hancin ba ade kai, adawa guda ɗaya. Wa an yi wata da watanni ana askin hanci ba guda ɗaya, ba wai anya bai kai girman garin nan ba ko? Ba sai ka ce wani gona, sai ka ce ana shema. Ai ko noma ake sai da haka. To ba haka ba ne ba. Wai sandan mashin su kawai dai za su yi mashi. Ai an san mashi ai ko? Wai da bishiyan rimi shi suke yi. Ka san dai rimi bishiyan shi ai yana da faɗi sosai ai ko? To wai sandan mashin su da bishiyan rimi suke yi. Ina ya gansu oho. A wa'azin shi ma wai ya Fir'auna da almajiri ne. Eh, wacin yana yaro idan aka ji almajiranci shi baya tafiya, in yara sun je sun yi almajiran sun yi barin sai ya ƙwace tuwon ya cinye, sannan ya kwala su da mun taba jin labarin cewa mutanen da su yi wani almajiranci. Wai Fir'auna akwai lokacin da ya sa sai da aka cika wani rijiya da haƙora. Haƙori wannan fa. Wani wanda ya mishi laifi sai ce cire haƙorinka guda ɗaya ka jefa rijiyar nan. Wai har sai da rijiya ya cika da haƙori. Kuma duk wanda ana ma mutane ne wa'azi fa wai. To me mutum zai ɗauka a cikin wannan wa'azin? Illa ba ce a mai da addini ya zama kamar tatsuniya. An gina addini akan ƙarya kenan. Baya jin kunya ya ta faɗan wannan. Wai ai manzon Allah sallam ya zo ya ce ubale na naɗa ka kai ne shugaban masoya manzon Allah sallam na duniya. A ina ya ga manzon Allah kuma har yanzu fa yana da rashi fa. Shi mai wannan wa'azin wai sunan shi Ubale. Wai ya zo ya faɗa mai cewa ya naɗa shi ne shugaban masoya manzon Allah na duk duniya baki ɗaya. Allah ka shiryar da mu. Allah ya ce wa kanu ashadda minhum quwwa, mutanen da sun fi su Qurayshawa din ƙarfi. Shine kamar yadda muka ce Adawa sun ce wa qalu man ashaddu minna quwwa. Allah ya ce awalam ya'lam anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Shin ba su san Allah da ya halicce su shi ya fi su ƙarfi ba? Wa kanu bi ayatina yajhadun, da ayoyinmu ne suke yin jayayya. Tunda sun tanka kuwa sai Allah subhanahu wataala sai ya halakar da su. Allah ya aiko musu da iska, sakkaraha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Wani wurin Allah ya ce fa arsalna riyaha wa arsalna riha ne ko? Allah ya aiko musu da iska ya babballe su. Aka ce mutum yana zaune kawai sai ya ga hannun shi kawai ya balle kawai, ko ya ga kan dan uwan shi kawai ya gutsire. Ka san a duk halittun Allah ba mai ƙarfi irin iska yi. Duk halittan da Allah ya ba mai ƙarfi, tsananin ƙarfi irin iska. To su tun da su majiya da majiya ƙarfi ne, sun ce sun fi kowa ƙarfi ai ko? To ga wani halitta shi kadai, shi kuma ya fi ƙarfin su. Ana iya faɗa da iska? Yanzu zaka shiga cikin guguwa yana mai nan kana mushi nushi, ya ka zama mahaukaci. Ko iska ya dame ka, ana iska ruwa irin mai abin nan, ka ci gaba da faɗa da shi, ka yi banza. Saboda iskan ne Allah ya halakar da su, tunda sun ce ba wanda ya kai su ƙarfi, sai Allah ya haɗa su da abin da ya fi su ƙarfi daga cikin halittunsa, don su gane cewa eh su ba kowa ba ne ba, ba komai ba ne.
Allah ya tsiratar da Annabi Hudu da shi da wanda suka yi imani da shi. Sannan ga Samudawa, su ma masu ji da ƙarfi ne. Samudawa suna yin gida ne a cikin mai duwatsu. Wa kanu yanhituna min aljibali buyutan farihin. Sun kasance suna fasa irin duwatsu, manyan duwatsun nan ne kawai za su fafe tsakiyar sai su mai da shi ɗaki. Haka suke kera gidajensu su. Ba ruwansu da magana zuwa ana wani jera bulo kamar yadda muke kwana da kwanaki. Za su fasa bulo, za su fasa tsakiyar abu ne, kaga ba ruwansu da magana rushewan gini ai. To an samu katon dutse an fafe shi an mishi ƙofa, kaga magana rushewan gida kuma ya sai hankali. To su ma majiya ƙarfi ne Samudawa. Su ne mutanen Annabi Salihu. Sun saba, Allah ya halakar da su. Su sanadiyan halakar da su, bayan sun karyata Annabi Salihu, sun sake kashe taguwan Annabi Salihu. Da su suka nema wannan taguwan Annabi Salihu ya fitar da ita. Annabi Salihu ya roƙi Allah, Allah ya fitar da ita. Sannan suka kashe ta. Su ma Allah ya halakar da su. Fir'auna ba taɓa yin wani azzalimi dai da ka taɓa ji a duniya ba irin shi ai. Wanda ya kashe mutane, ya kashe ƴaƴa, ya kashe manya, ba wanda baya kashewa. Amma ƙarshe mai ya halakar da shi? Ruwa. Ruwan ma ba ruwan sama ba, ba irin a ce ruwan tufana na Annabi Nuhu ba. Teku, wanda ya san wannan tekun, amma tekun ne ya halakar da shi, da shi da mutanensa. Allah ya halakar da su. Ƙaruna yana gadara da kuɗi ne, dukiya. Allah ya ba shi dukiya gwalagwalai. Allah ya nuna mashi kasawan shi. Ƙasa ya ce ta haɗiye shi, da shi da dukiyan gaba ɗaya Allah ya shafe su a ban ƙasa. Saboda haka duk waɗannan labarin ai duk sun karanta su Qurayshawa ɗin. Amma su Allah bai aiko musu da duk irin wannan annoban ba. Sanadiyan wa? Sanadiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ma kana Allahu mu'azibahum wa anta fihim. Ba mu kasance muna musu azaba ba muddin kana cikin su. Ma kana Allahu mu'azibahum wa hum yastaghfirun. In dai akwai masu istighfari a cikin su, ba inda za a halakar da su. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka ne har zuwa ƙarshen kiyama, inda aka yi ma wancan a kifa su a halakar da su baki ɗaya, ba za a yi mana ba, sai dai yakan shafi wasu gurare aiko. Kaji an ce wannan ƙasan an yi ambaliyar ruwa, wannan ƙasan an yi girgizan ƙasa, wannan ƙasan an yi wani earthquake ko shine girgizan ƙasan ko a yi iska a wannan ƙasan, wurare dai ɗaya ɗaya ana yi don saboda ya zama izina ga masu aikata saɓo irin na waɗannan ɗin. Sai Allah ya dinga yi, zai ya zama wa'azi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana na Aisha, waɗansu mutane za su zo don su rushe ɗakin Kaaba, yaksafu bi awwalihim wa akhirihim, sai ƙasa ta shafe su na farkon su da na ƙarshen su. Nana Aisha ta ce, a to aya ciki akwai wanda suke zuwa kasuwanci a cikin Makka, ya za a shafe har da su? Manzo Allah ya ce gaba ɗaya za a shafe su, amma Allah zai tayar da kowa akan niyan shi. Bi ma'ana ko da an shafe wanda baya da wannan mummunan kudirin, shi a gobe kiyama ba shi daga cikin wanda za a musu azaba, amma masu wannan mummunan aqida su kuma sai a musu azaba. Saboda haka Allah yana faɗa musu ne a nan su Qurayshawa wanda sun yi alƙawari idan dai aka turo musu da ɗan saƙo za su bi shi sau da ƙafa, bi ma'ana za su yi masa biyayya, za su kuma bi Allah, za su shiryu. Amma da shi da abin ya zo sai suka yi girman kai. Bayan kuma wannan da suka yi girman kai suka ƙi bin sa, sun san cewa ya fi su nagarta, ba abin da bai fi su ba gaba ɗaya. Tun a sanin su da shi, tun daga tasowansa har zuwa lokacin da ya ce musu Allah ya aiko shi, ba su taɓa jin shi ya yi furuci na ƙarya ba, ba su taɓa ganin wani mummunan hali a tattare da shi ba. Manzon Allah ne kaɗai wanda tun da ya zo duniya bai taɓa yin aikin asha ba, bare har a faɗa ce ya taɓa yin kaza. Bai taɓa yin wani abu a ce wannan abun ya saba ma hankali ko kuma ko ya yi muni ko mai kankanta shi ba, ko da kaman ƙwayan zarra ne. Kuma sun san shi. Sai Allah ya zaɓe shi ya ce to shine annabin, kuma suka ce a ƙarya ne, ba mu yarda da shi ba, ba komai ba ne saboda girman kai, su ba za su iya bin shi ba. Wani gurin ma suka ce ma me yasa ba sauka musu da mala'iku ba?
Laula unzila alaina almala'ikata aw nara rabbana. Ai da an saukan mana da mala'iku ne, ko mala'ika ya zama cewa shine annabin, ko kuwa mu ga Ubangijinmu iri-iri, ko kuwa maganar su cewa mala'ikun nan su zo su ba da shaida cewa eh, wannan annabi ne, ku bi shi, ko kuwa Allah din ya sauko ya ce eh. Suka ce kai, walan nu'mina liruqiyyaka ma hatta tunzila alaina kitaban naqra'u. Mu ba za mu ma yi imani da kai ba ko haka ya faru, har sai mun ga wani littafi daga sama ne ya faɗo, littafin ne yana bayyana cewa kai annabi ne, to sai mu bi. To kafiri kenan, duk yanda aka yi da shi, shi yana da yanda zai buya, duk yanda aka yi da shi yana da ta ɓangaren da zai bullo, tunda yana tare da shedan. Shedan yana ƙawata musu a zuciyarsu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis sama'i wala fil ard. Babu abin da ke gagaran Allah, wannan abun a sammai yake ko kuwa a cikin ƙasa, ba abin da ke iya gudu ma Allah. Innahu kana aliman qadira. Allah ya kasance masani ne game da duk abin da kuke aikatawa, sannan kuma qadiran, mai kaddarawa ne da duk abin da ya kasance za a aikata. Allah subhanahu wataala mai kudurtawa ne. Sai Allah ya ce walau yu'akizu.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu. Allah ya ce da yana kama mutane, Allah da yana kama ɗan adam akan abin da yake aikatawa, laifin da kuke aikatawa, da Allah yana kama kowa da laifin. Ma taraka ala zahriha min dabba. Da bai bar wani ɗan adam a bayan ƙasan nan ba, da bai bar kowace dabba ba a bayan ƙasan, da Allah ya shafe ta. Da yana kama ku, saboda kowa da sabon da yake aikatawa, kowa da laifi irin nashi da yake aikatawa. Wannan zai yi kaza, wannan zai yi kaza, wannan zai yi kaza, wani ya yi a bayyane, wani ya yi a fili. Wanda ya yi a fili shine mara kunya kenan, wanda ya yi a ɓoye bi ma'ana mai ɗan tsoron Allah kenan. Amma dukkan su gaba ɗaya masu sabo ne a gurin Allah. Allah ya ce ba dan ya ce ya ce walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah yana jinkiri ne zuwa ajali sananne, zuwa ga lokacin da kowa zai koma ya sami Allah din. Saboda ana nan, ana nan, kowa sai ya tafi ai. Fa iza jaa ajaluhum, yayin da kuwa ajalin su ya zo, fa inna Allah kana bi ibadihi basira. To lalle Allah ya kasance game da bayinsa mai ganin su ne. Duk abin da mutum ya aikata, Allah yana kallon shi, Allah yana ƙyale shi ne kawai. Inna Allah la yumli lizalimi, Allah yana jinkiri ga azzalimi, hatta idza akhadahu lam yuflituhu, har lokacin da idan ya riƙe shi ba zai iya kuccewa ba. Duk zaluncin mai zalunci ya aikata, duk fasikancin mai fasikanci ya aikata, duk wargin mai wargi ya aikata, Allah yana nan yana kallon shi. Kowa Allah yana kallon shi da iliminsa. Abinda ma zaka furta an jima kaɗan, Ubangiji ya san abin da zaka furta, ba dai abin da zaka aikata, a fili ne ko a ɓoye, Allah ya sani. Sai dai kawai zai maka jinkiri ya barka. Inna rabbaka labil mirsadi, yana nan yana jiran ka madakata. Duk abin da ka aikata za ka je ka girba abin da ka shuka. Wa man ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya shuka mai kyau, duk wanda ya aikata aiki mai kyau gwargwadon ƙwayan zarra, to zai gan shi. Hakan ya aikata mummuna gwargwadon ƙwayan zarra, shi ma zai gani a gobe kiyama. Amma kuwa tabbas da Allah yana kama mutane da laifukansu da suka yi, da ba kowa a bayan ƙasa. Mu ma kila da ba ma a haife mu ba. Duk da dai sabon da ake yi yau, iyayenmu na da ba su yi shi ba. Wallahi sai ga iyayenmu na da, kakanninmu can can, ba wani ilimi ba ne da su, amma kuma sun fi mu tsoron Allah. Ba su da ilimi, amma kuma suna da tsantseni, suna da kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Shi yasa sai ga sun yi tsawon rayuwa cikin ƙoshin lafiya, cikin kwanciyar hankali. A rayuwarsu na da ba gidigidi, ba fashi. Dan dama dama ma abin da yake faruwa kenan kawai fashi din, amma ba fashi da za a kashe mutum ba ma.
Amma yanzu Boko Haram ne, bandit ne, yan kidnapping ne, yan sara suka, yan daba gari, ga yan yahoo, kowa da irin nashi. Kawai an gwamutsu kawai. Illa man asamahu Allah, sai wanda Allah kawai ya tsare kawai. To ba komai ba ne, ƙarshen duniyar ne ya zo, shi yasa yana nuna maka sanin din tashin alkiyama ya riga ya zo kenan. Ata amrullahi fala tastajilu. Ai kiyama ya riga ya zo, ku daina yin gaggawa. Amma wallahi ko abinci ne na da ya fi sa karko. Wani kakanmu ya ce shi bai taɓa shan maganin turawa ba ma shi tun da ya zo duniya har ya koma zuwa ga Allah. Kuma aƙalla dai ya kai shekara kusan 70 a raye a duniya. Amma ya ce magani na turawa wannan da kuke sha su Panadol ɗin nan shi bai taɓa sha ba. Kuma har ya tsufa yana tafiya gona, yana aiki, yana noma da kanshi. Sai da ciwon ajali kawai ya kwantar da shi shine. Kuma dai sai ya ga gashi karatu Fatiha wannan ma mai kyau ba za su iya karantawa ba, amma kuma suna tsoron Allah, suna tsoron su saba ma Allah, suna kuma ƙoƙarin kiyaye ibadoji a lokacinta, suna ƙoƙarin yi. Amma mu yanzu ga tsaban karatun, amma ga iya shege. Yanzu idan ka shiga midiya sai ga yara ƙanana irin karatun da suke yi. Kaga mutum yana wa'azi, ga sunan dai ababai da yawa, ko yaran mata ne ma, kaga suna cewa qala Rasulullahi sallallahu, su fasara hadisi da sauransu. Amma kuma baya hana kaga da yawa daga cikin al'umma ana sabon Allah. Ilimi ya riga ya buwaye ko ina, an riga an wadatu da ilimi. Ko ina kake zaka samu karuwa. Amma duk da haka kuma shegantaka sai ƙara yaɗuwa. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Banna ya riga ya bayyana a fako da teku saboda abin da mutane suke aikatawa da hannunsu. Shi yasa bannan yayi yawa. Kaga ɗa yana ƙoƙarin kashe uban shi, ƙani yana ƙoƙarin kashe wan shi, mata tana ƙoƙarin kashe mijinta, miji ma yana ƙoƙarin kashe matan shi, kawai saboda neman duniya. Halin da muke ciki kenan. Kowa kawai duk wanda ya samu dama akan ɗan uwan shi, damuwan shi danne. Ko kuɗi ne aka kawo ka ce ku raba ku kaza, shikenan shi sai ya murɗe. Ko kuwa yanzu misali a nan kila mun kai kaman 20 ko 30, an ce gashi ya raba, a misali a ba da shi, kowa an riga an san yawan mu an ba da shi, to wallahi sai ya kasa kuɗin kashi uku, sannan ya ci kashi biyu, kashi ɗayan ma a sake rabawa da shi. Kuma an yi addu'a an ce Allah ka shigar da mu aljanna, ce amin firdausi. Ka tafi da dukiyar mutane, ka zalunce mutane, kuma kana tunanin cewa kawai cikin sauƙi kawai sai Allah ya baka aljanna. Baka tunanin abin da zai biyo baya a gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gafara. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi. Kurakurai Allah ya yafe mana. Muna roƙo wannan goma na ƙarshe da muke ciki, Allah ka datar da mu, ka sada mu da daren Lailatul Qadri. Allah ka karɓi ibadunmu. Ya Allah, bayinka da kake yantawa musamman a cikin wannan wata, Ubangiji Allah ka sa mu daga ciki. Allah ka inganta ayyukanmu. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sadar da mu da kyakkyawan ƙarshe. Allah ka datar da mu ya Allah. Allah kada ka sa ayyukanmu ya zama aikin masha'a. Allah ka tabbatar da ayyukanmu a tattare da mu zuwa gobe kiyama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.